Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da karatunmu na littafin Nahawul Wadi, yau za mu yi magana kan ajza'ul jumla, karkasuwan menene jumla ko? Yawwa, mala ce alkalimatu thalathatu anwa, kalma ta kasu kashi uku. Ismun wa fi'ilun wa harfun, akwai suna, akwai aiki, akwai kuma harfi. Kamar yadda Ibn Malik ya ce kalamuna lafzun mufidu kastaqim ismun wa fi'ilun thumma harfun al-kalim wahidu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad am, har zuwa ƙarshe ko. To don haka guda biyu ne, kalma ta kasu kashi uku. To yanzu a takaicin takaitawa zai mata arifi me ake nufi da suna, me ake nufi da aiki, me ake nufi da harafi. To malam ce falismu, idan aka ce suna a yaren Larabci, abinda a nahawu abinda ake nufi kullu lafzin, kowace irin kalma yusamma bihi insan, wanda ake kira mutum da shi, ko da baya son sunan ma, amma ba yance mutum ya kira shi da sunan ba. Aw hayawan, ko kuma dabba, ko ma wani irin suna ne. Aw nabat, ko tsirrai. Aw jama'at, ko kuma daskararrun abubuwa, shine duk wani abun da ba zai iya moving da kansa ba sai an gusar da shi. Aw ayu shay'in akhar, ko ma wani abu ne dai, in dai aka kira wannan abun da wani suna to shikenan ya zama to menene suna kenan. To yanzu abun da mutum zai haddace kenan game da suna. Sai wal fi'l, aiki. Me ake nufi da fi'il? Ina malam yace kullu lafzin, kowane lafazi ya dulu ala husuli amali, wanda yake nuna akan faruwan aiki fi zamanin khasin, a cikin keɓantaccen zamani, zamanin ko na da ko na yanzu ko zamani mai zuwa. Da kaga kalma in dai zamani lokaci ya shiga cikin wannan kalmar nan, to an gama, an samu menene, an samu fi'il. To sai alharf. Me ake nufi da harf? Kullu lafzin la yadhharu ma'anahu kamilan, duk wani lafazin da ma cikakken ma'anansa baya bayyana a yaren Larabci, illa ma'a ghairi, sai an haɗa shi da wata kalma sai ya bada ma'ana, to sunan shi harafi ne ko? Yawwa. To ga amsila nan, rakiba Ibrahimul hisan, ko? Kun ga rakiba fi'il, ya hau, Ibrahim ya hau menene? Doki. To kun ga rakiba fi'il, tunda ya riga ya hau, zamani wani wanda ya wuce kenan ko? Sannan Ibrahim kuma ismun, su ismul insan kenan, sunan mutum. Alhisan shi kuma doki, namijin doki kenan ko? Yawa, shi kuma ismu hayawan kenan. Haka yuda'ibu Isma'ilu qidda, Isma'il yana wasa da kyanwa ko? To kun ga yuda'ibu yana wasa da, zamani ya shiga ciki, shi yasa ya zama to menene? Fi'il. Isma'ilu ismu insan, alqiddu ismu hayawan. Yahsudu alfallahu alqamha, manomi yana girbi alkama. Kaga yahsudu fi'il, alfallahu ismu insan, alqamha ismu nabat, tsirrai. Ai ta'kulu shatu fulan wa sha'iran, akuya tana cin alful da kuma sha'ir, shine kaman wake da kuma sha'ir, abinci dai wanda yake na Laraba ɗin ko. To ta'kulu fi'il, tunda tana ci, zamani ya riga ya shiga ciki. Shatu ismu hayawan, fulan ismu nabat, wawun harf, sha'iran ismu nabat ko. To sai sami'tu nasiha, naji nasiha. Kaga sami'tu aiki, fi'il kenan ko? Yawa, an nasiha ismu, sai dai wani irin suna, shine ismul ma'ani, abinda ba za ka iya kamawa ba, tunda nasiha ba za ka iya kama shi da hannunka da sauransu ba. Yawwa. Sai yasda'u nuru fil hujrati, haske yana bullowa a cikin ɗaki. To kun ga yasda'u fi'il, an-nuru ismul ma'ani, fi harfin, al-hujrati ismu jamad, tunda ɗaki bai isa ya motsa da kansa ba sai an matsar da shi ko. Yawa, sai tajri safinatu alal ma'i, jirgin ruwa yana tafiya akan menene? A safina, akan ruwa ko. To tajri fi'il, tunda tana tafiya, lokaci ya shiga ciki. As-safinatu ismu jamad, bata isa ta tafi ba, dole sai an motsa ta. Ala harf, sai alma'i shi ma ismu ko. Sannan sai hal tuhibbu safara, shin kana son ka yi tafiya? To kaga hal harfun, tuhibbu fi'il, tunda ya shiga cikin aiki, ya shiga ciki. As-safar shi ma ismun ko. To shi kenan, wannan shine abin da za a yi abin da su jumla ta kasu kashi uku ko. Akwai ismun, akwai fi'ilun, akwai harfun. Sai mutum ya haddace ma'anansu da kyau, sai kuma ya bibi amsalan bi idnillahi wa bi aunihi tusa'idu insha Allah. Daga nan ne mutum in bai fahimce su ba kuma, to ba za a samu abun nan ba, to ba zai fahimci nan gaba ba. To subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.